Waktafal Hanafiya, amma su malaman Hanafiya sun tafi akan bi wujudu sultani, cewa a'a, a dai yi sallar Juma'a din kawai in dai akwai sarki, walau gayar adilin, ko da ba mai adalci ba. Su mazhabar Hanafiya abinda suka tafi kenan. To kaga adalcin sarki, satin da ya wuce da muke magana akan wannan makarantar koyon tuƙin jirgin sama ta Zaria, da yawan mutane sukan ɗauka wai ita Zariyan nan ma me yasa muke da makarantu da yawa, me yasa muke da hukumomin gwamnati da yawa? Banda Lagos ba inda ya fi Zaria hukumomin gwamnati. Babban dalilin da mutane ba sani ba shine su sarakuna da Allah ya bamu a Zazzau, tun daga kan Sarkin Zazzau Malam Alu Dan Sidi har yanzu, yawanci in gwamnati ta zo tana neman fili, to suna ba gwamnati kyauta ne. To ita kuma gwamnati ta yi kasafin ₦30, za a siya fili ₦10, za a yi aiki ₦20. Sai aka zo ana neman fili, aka ce a nemo a Bauchi, a nemo a Sokoto, a nemo a Katsina. Sai aka samu filin duka ₦10 sha bibbiyu sha bibbiyu. Sai aka ce to ga wani a Zaria ₦10. Ka zo aka duba, kai amma wannan yayi ₦10, to ai sai a siye shi. Sai sarki ya ce a ya ma ba gwamnati kyauta. To gwamnati tana da dalilin da ba za ta yi ba? To saboda haka shi ya sanya kaga mu nan Zazzau Allah ya albarkace mu da wannan. Sarkin Zazzau Malam Alu Dan Sidi shi ya ba da filin da ake Alhuda Huda. Fili ne na gidan Katsinawa, ya fansa ya ba gwamnati. Alhuda Huda yau shekara ta 120 a 114. 1910 aka kafa ta. Kaga ya kawo Zaria ci gaba. Sarkin Zazzau Malam Alu Dan Sidi har ila yau ya ba da wasu gurare daban-daban, amma barin bashi Alu Dauda. Wanda ya biyo bayan shi Sarkin Zazzau Dalhatu daga gidan sarautan shi Malam Alu Dan Sidi daga gidan Mallawa, shi kuma Sarkin Zazzau Malam Dalhatu daga gidan sarautan Bare Bari, shi ya ba da barikin soja. 1924 suka zo suka ce saboda dawakansu wurin shan ruwa, kuma saboda su Turawa suna son guri mai sanyi kaza kaza, suka ɗibi inda suke so daga ɓangaren anguwar Malam Sule zuwa gefen anguwan Gwado zuwa PZ ɗin nan. Ya muku ya muku ya muku ya muku, ya ce a kira manoman gurin gaba ɗaya, aka kira. Ya ba kowa tukuicin da zai ba shi, ya ce rahaban sarki ne dama. Saboda haka tunda haraban sarki ne, kowa aka sallame shi ya ɗauka ya ba gwamnati, aka yi bariki. Ga ta nan tana nan shekara ta 101. Kaga ci gaba ne. Bayan ya tafi, Sarkin Zazzau Ibrahim ya gaje shi. Gaba Malam Abdulhamid, gaban ku can ka wuce Shika. Kamun ka kai da ka wuce asibitin Shika a yanzu, daga hannunka na dama a opposite ma za ga wani signboard yana nan yanzu, wata hukuma ta gona da aka yi ta 1926. Shi Sarkin Zazzau Malam Ibrahim Ɗan Kwasau shi ya fanshi gurin ya bayar kyauta. Saboda haka kaga gwamnati ta samu sauƙi, sai na gini ba na fili ba. Dan yanzu da yawan mutane mallakar fili ya fi wahala akan gini. Dan gini zaka iya yi kaɗan kaɗan haka gama, amma kuɗin da zaka siya filin ba ƙaramin aiki ba ne. Sarkin Zazzau Malam Jafaru da ya zo 1937 nake tsammani, yana zama sarki, Turawa suka yi magana ana so a yi water works, shine wurin WTC. Shi ya ba da gurin ya fansa, na Mallawa ne. Ya fanshi gurin a hannunsu ya kuma ba gwamnati kyauta. Wannan gidan ruwa da ake ɗiban ruwa wurin WTC shi ya bayar. Har ila yau 1944 in ba na manta ba ko 43 da za a yi Kongo, lokacin ana kiranta Clerical Institute nake gani ko School of Clerical ko wani abu. Set ɗin farko da suka fara su ne Sarkin Bai na Kano marigayi Alhaji Muktar Adnan. Su suka fara yin makarantar 1943 ko 45 na manta. To lokacin Malam Jafar shi ya fanshi gurin. Ya sa sarkin Tudun Wada na lokacin, na mance sunan shi, amma akwai wakilcin baban su Ɗan Buram na Zazzau na yanzu Sani Shaban, da shi da baban su ɗan Goruban Zazzau na yanzu, su ya sa suka je aka auna guri, aka duba, aka tabbatar na mutane, ya fansa ya kuma ba gwamnati kyauta. Gwamnati ta zo ta yi Kongo da ake ganin ta. Sarkin Zazzau Malam Jafar ya bayar. Gwamnan Commercial College da take Sabon Gari, Sarkin Zazzau Aminu ya bayar, yana sarkin Sabon Gari ma 1952. Ina tsammanin bai ma riga ya zama iyan Zazzau ba a lokacin, ko kuma ya zama, Allahu alam, na manta wani shekara ya zama, amma dai 1952 aka yi wannan. To iri-irin wannan abin shi ya sanya mu Zaria kaga muna da manya-manyan gurare. Sarkin Zazzau Shehu da ya zo, Wannan power station da aka yi ga ta can na wurin Kofar Doka na wurin wutan nan, Sarkin Zazzau Malam Shehu Idris ya ba da wannan. Wurare daban-daban wanda Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris ya bayar ba za su kirgu ba. Zai ɗiba ko ya siya ko wani abu ya bayar. Kashi ya kai ga cewa ma bayan waɗannan sarakuna na baya, mafi yawancin inda kaga an yi abubuwa to nashi ne. In ma aka zo aka ce ana so a yi wani abu don ya tabbatar an yi, sai ya bada gurin shi ya ce a yi. Inda aka yi GT Bank, wurin sarki ne. GT suna cewa za su zo nan za a yi, na ce to ga guri a zo a yi. Shikenan. To shi ko kamfani ne, a'a ko na gwamnati ne, zai siya ma ya ba gwamnati. An gane Hausan? To wannan shine abin alherin da ya sa ka ga mun ci gaba. Wannan Sarkin Zazzau na yanzu, ran nan nake faɗa, ba ku manta ba, nake faɗan kakan shi. Kakan shi wanda ya haifi Malam Nuhu Bamalli. An haifi Nuhu Bamalli, mahaifin Sarkin Zazzau na yanzu, a Lere ne. To kakan shi sarki wannan yana mawalin Zazzau Umaru wakilci a matsayin muƙaddas na Lere, yana hakimi, yana bai wakilci. Da Turawa suka zo za a yi makarantar firamare ta farko, elementary kenan. Ana neman guri, aka ce to ai gashi damuna ne, guri ya tabo da dai can wannan tudun ne, sai aka ce to ai na Malam Yara Auta ne. To yanzu ya za a yi? Ce ai shikenan, in dai za a yi wani abu ne na ci gaban mutane, ya bayar kyauta. Shine makarantar firamaren farko da aka yi a Lere. To irin wannan alhairin shi ya sanya mu Zaria aka ga muna da gurare daban-daban. Ba wai gwamnati ta fi son mu bane. A'a, mu sarakunan mu suna ɗauka ne su bayar domin ci gaban mutane. An gane Hausan? Allah ya datar da mu. To ina ganin sai mu tsaya a nan kawai, tunda yau dai mun yi tarihin Imam Ali ne mai tsawo. Insha Allah. Abin da muka yi daidai akai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.